Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, gashi dai zan shiga cikin gari, amma gaskiya raina a ɓace sosai fa. Abin ya ɓata min rai fiye da yadda kake tsammani. So daga gari lami lafiya cikin Abuja, haka muke so ko ina ya zama a cikin Najeriya. Wato ina magana ne akan abin da ya faru a ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Niger, inda aka kashe mutum sama da 30. Wasu bayanan ma suna nuna cewa ya kai mutum 40. An yi musu yankan rago, an ɗebi wasu an shiga da su ciki, har da wasu daga cikin yaran makarantar da aka kwasa kwanaki aka dawo da su kuma daga baya. Abin bakin cikin shine aka zo kuma aka ƙona kasuwa, aka tafi da wasu mutanen. Babban abin da ya sa zan yi magana a kai shine kasancewar wannan abin ya sake tabbatar da abin da muke faɗa cewa ana kashe 'yan Najeriya, domin bayanan da muka samu, an ɗauki lokaci ana tantancewa tsakanin gawarwakin, waɗanne ne musulmai, waɗanne ne kiristoci, waɗanne ne kuma mabiya addinin gargajiya, mutanen da aka kashe ɗin. Kaga ya nuna maka kenan dai maganar da muke faɗa cewa ana kashe 'yan ƙasa a Najeriya. Kuma 'yan Najeriya mu haɗa kanmu mu fuskanci wannan abu gaba ɗaya da murya ɗaya cewa a samar mana da tsaro a ƙasar nan. Mu fuskanci hukuma mu gaya mata gaskiya, aikinta ne ta kare ran 'yan ƙasa, sawa'un sun yadda da Allah ko ba su yadda da Allah ba, suna da addini ko ba su da addini, Kiristoci ne ko musulmai ne, a kare ran ɗan Najeriya. Wannan haƙƙi ne na gwamnatin Najeriya. Kuma wannan ya daɗa tabbatar maka da abin da muke faɗa. Wallahi dole ne wa'annan 'yan ta'adda a yaƙe su. Babu maganar wai a yi sulhu, ba ma goyon bayan a yi sulhu da su, sai idan sun ji wuta, sun ga ba sarki sai Allah, sun miƙa wuya ga hukumomin Najeriya, sannan a yadda da sulhunsu. Tuba za su yi. Kada ku yadda ku yi tunanin cewa wai za a yi sulhu da wanda bai tuba ba. A'a, mu a imaninmu Alkur'ani abin da ya ce, in ana yaƙi da 'yan ta'adda to sai sun tuba sannan a yi sulhu da su. Illa wannan shine abin da ake kira istisna'i da Alkur'ani ya yi magana, ya ce sai sun tuba. Muna jajanta wa mutanen jihar Niger da mutanen Najeriya gaba ɗaya. Kuma a daidai wannan lokaci muna kira ga shi mai girma ministan tsaro ya fa tashi tsaye ya yi da gaske, domin aikin da yake gaban shi ba ƙarami ba ne. Dama mun faɗa mun ce zai fuskanci ƙalubale da yawa. Sannan shi kuma mai girma shugaban ƙasar Najeriya, mu gaya masa gaskiya, wallahi azim Allah zai tambaye ka. Ka zauna ka kawo tsaro, idan ba haka ba Allah ya tambaye ka. Shi ma mai girma mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan tsaro, Alhaji Nuhu Ribadu, to kai ma fa ya kamata ka tashi tsaye fa, ka gane cewa a ƙarƙashin shugabancinka, a ƙarƙashin ofishinka na ba wa shugaban ƙasa shawara akan tsaro, abubuwa suna daɗa taɓarɓarewa. Ka tashi tsaye ka gyara su. A ƙarshe muna jajanta wa mutanen jihar Yobe su kuma na ambaliya da aka samu.
Sannan muna ƙara jajantawa mutanen Maiduguri da aka kai musu hari a masallaci ranar Kirsimeti. Na san da yawa za su ce, "A ina malam ya shiga lokacin?" To, a lokacin ina kwance a asibiti. Wayanda suke bin shafi na za su fahimci haka, don yara ke yin karatu. Yanzu mun shigo gari ne yin wani aikin, amma duk da haka na ce wannan matsala ta maganan 'yan ta'adda su zo da mashin sama da 45, kowanne mutum uku, su shiga gari su kakkashe mutane, wasu ma yankan rago, su ɗebi wasu su ƙona kasuwa. To, wannan ba za mu iya yin shiru a kai ba. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya. Waɗanda aka ba su shugabancin ƙasa, muna fata Allah ya nuna musu hanyar da za su yi daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Zan dawo an jima kaɗan idan na isa a gidan talabijin. Akwai wani gidan talabijin da ake kiran shi Third Eye Television. Idan mun isa can, za mu kawo muku wata gagarumar hira nan da 'yan mintuna kaɗan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.